Saura kwana 2 a rufe cike tallafin kuɗi na Agrotech. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, saura kwana 2 a rufe cike wannan tallafi na Agrotech. Saboda haka dukkanin wani wanda ya san bai cika ba, to ya ƙoƙari ya cika, domin saura kwana 2 a rufe. Kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Kuma kamar yadda aka sani, wannan kamfani, wannan shiri, kamfani na microfinance, ko in ce Microsoft, zai bayar da tallafin kuɗi naira miliyan 5 ga 'yan Najeriya. Saboda haka yanzu haka saura kwana 2 a rufe, kasancewar abin an jima ana yin sa tun daɗewa, kuma na kawo muku bidiyoyi akan yadda ake yi, tun daga yadda zaka cike har matakin da za ka kai na ƙarshe wajen cikewa, wanda kuma daga baya suka sanar da lokacin, ko in ce tun a farko sun sanar da lokacin da su rufe. To yanzu haka dai saura kwana 2. Hakan ne yasa na ga ya dace in ƙara bidiyo kuma in yi bayani akai, kasancewar na san akwai waɗanda ba su cike ba, to su yi ƙoƙari cike, domin ana sa ran insha Allah wannan tallafi za a dace in Allah ya yarda. Saboda haka idan baka cike ba, to kai ƙoƙari ka cike. Kamar yadda aka saba dai, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Bayan kun shigo, zai kawo ku wannan shafin, sai ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ku shiga nan da aka rubuta "shigo nan" ɗin. To da kun shiga nan inda aka rubuta "shigo nan", za ku ga ya buɗe muku wani shafin daban, sai ku ɗan jira kaɗan. Idan ya buɗe kamar haka, to wannan shine cikin shafin da zai kawo ku, wanda za ku ganin ƙarin bayani akan shi wannan tallafi na Agrotech. Sannan kuma wannan tallafi ana sa ran za a bayar da naira 250,000 ne ga dukkanin wani da ya cike kuma ya training zuwa 600,000. Saboda haka za a yi training bayan an kammala cikewa. Sannan wannan tsari yanda yake ɓangare biyu ne: akwai ɓangaren individual kamar yadda na bayani tun a farko, sannan akwai ɓangare na team. Idan aka ce individual, shine na ɓangaren mutum ɗaya, wato mutum guda kenan, ai mutum guda wanda kai daban da kanka zaka cike, kawai ka shigar da bayananka, shikenan. Idan aka ce team kuma, shine za ku yi haɗaka, misali ku haɗu kamar ku uku ko ku huɗu, sai mutum ɗaya ya cike a ƙarƙashinsa, sai ya sanya ku, ku da kuke ƙasansa kenan. To wannan shine yanda tsarin abin yake. Saboda haka link ɗin dai kamar yadda na faɗa yana ƙasan bidiyon da bayan kun shiga, zai ku shiga wannan link, sannan zai kawo ku nan, sai ku danna inda aka rubuta "click here to apply", sai ku danna kamar haka. To daga nan za ku ga shafin naku ya buɗe. Duk da na san na riga da na yi bayani tun a baya akan shi wannan tsari na wannan tallafi na Agrotech, yanzu ganin za su rufe shi yasa na ƙara yin wannan. So idan kun shigo ya buɗe, sai ku danna nan da aka rubuta "apply now", sai ya danna. To da zarar ya buɗe, to anan zai kawo muku wajen da za ku cike bayanan ku kamar yadda kuka gani. Na farko akwai full name, email address da sauransu dai. Bayan kun cike, amma kamar wannan wajen, wannan question 12 ɗin da 13 da 14 ɗin nan, su za ku iya tsallake su, saboda link ne na wasu social media haka, ko wance platform wanda maybe wasu ba su amfani da shi. Amma idan kana amfani da shi, kawai ka sa. Idan ko ba ka yi, sai ka danna continue ko in ce next domin ka wuce mataki na gaba. Daga nan zai kawo maka shafin da za ka zaɓi individual ne ko team. Idan individual ne, kai kaɗai ne za ka cike, sai ka yi bayani akan wani skill da kake da shi game da abin. Idan kuma team ne za ka cike, daga nan za su kawo maka inda za ka je ka sanya bayanai na sauran members ɗin da suke ƙasan ka, mutum ɗaya ne ko mutum biyu. Haka dai abin yake. Da ka gama, ƙarshe za su ma congratulation, ka kammala cikewa. To daga bisani kuma duk wata sanarwa idan suka fidda, insha Allahu za mu fito da za mu ƙara sanarwa, kasancewar yan saura kwana 2 a rufe. Saboda haka dukkan wanda ya san bai cike ba, sai ya ƙoƙari ya cike. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon, description.